Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda mafarkin ya ga ɗan tsako. Ganin ɗan tsako a mafarki samun kwanciyar hankali ne da wadata. Wani mafarkin yana riƙe da ɗan tsako zai sami wasu kuɗi da suka gagare shi samu. A wata faɗar kuma an ce bashin da yake bin wani mutum ne zai biya shi a 'yan kwanakin nan. Wani mafarkin 'yan tsaki da yawa suna tafiya, wani mutum zai yi wa wata babbar kyauta. Wani mafarkin yana riƙe da 'yan tsaki ko yana ɗauke da su zai sami biyan buƙata a sauƙaƙe. A wata faɗar kuma an ce duk wata harkar da ya sa a gaba zai ga bayanta. Allah ya sa mu dace. Amin.